Jami'an tsaro a faɗin jihar Kano sun fara atisaye gabanin sanar da sakamakon zaɓen gwamnan na jihar Kano da za a sanar a ranar Laraba. A biyo ma cikin shirin domin jin cikakken labarin a tashar mu ta ARA Digital. Gamayyar jami'an tsaro da ke jihar Kano sun shirya tsaf domin tabbatar da tsaro gabani da kuma bayan sanar da wato hukuncin kotun sauraron shari'ar zaɓen jihar Kano. Ta cikin wata sanarwa da gamayyar jami'an tsaron suka fitar da yammacin wannan rana, sun buƙaci al'umma su kasance masu bin doka da oda. Daga cikin hukumomin da suka fitar da sanarwar akwai ta 'yan sanda wato na jihar Kano, sai kuma Civil Defense da kuma Immigration da Custom. Duka jami'an sun gargaɗi duk wasu masu niyyar kawo cikas gabani da kuma bayan yanke hukuncin da cewa su kiyaye kansu. A ranar Laraba kotun sauraron shari'a zaɓen na gwamnan jihar Kano za ta yanke hukunci tsakanin Gwamna Abba Kabir Yusuf na jam'iyyar NNPP da kuma Nasiru Yusuf Gawuna na jam'iyyar APC. Al'ummar jihar Kano na ta fatan dai Allah ya zaba musu abin da ya fi alkhairi. A biyo ma cikin shiri na gaba domin jin wani sabon labarin da dumadumin sa a tashar mu ta ARA Digital.